Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Kun waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai za ta jagoranci buƙatar aiwatar da bita kan yadda hukumar lafiya ta WHO ke tunkarar annobar corona a duniya. Mazauna yankunan da lamarin tsaro ya taɓarɓare a jihar Katsinan Najeriya sun ce sabon izinin da shugaban ƙasa ya bayar na kakkaɓe 'yan bindiga da suka addabe su ba lallai ta sauya zani ba.
An daɗe ana yin ruwa ƙasa na shanyewa. Can baya shugaban ƙasa ya taɓa zuwa ya kaddamar da Operation Sharar Daji. Wannan Operation Sharar Daji me ya ayyana? An kashe kuɗi, an kawo weapons da wani ne, amma daga baya babu abin da aka yi.
To yayin da Najeriya ke ci gaba da kwaso 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasashen waje saboda annobar corona, wasu ɗalibai a Indiya na kokawa da yawan kuɗaɗen da aka ce su biya kafin maido su gida.
Bayan duk an yi wannan, wasu duk sun yarda sun tura kuɗaɗensu, daga baya kuma sai ga wata takarda ta fito an ce wai duk wanda za a ɗebo shi zai biya wa kansa kuɗin quarantine ɗinsa da za a yi, wato killace shi da za a yi. Sai aka ce mana wannan kuɗin quarantine da za a biya, za mu biya ₦297,600.
Muna tafa da wannan. A Kamaru za mu ji yadda ake rigima akan gawar wani fasto da iyalansa da 'yan uwa suka yi ƙemamen cewa ba mutuwa yayi ba. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Italiya ta sake faɗaɗa matakan da take ɗauka na ɗage dokar kullen mako 10 sannu a hankali. A yau za a buɗe shaguna, kantin sayar da abinci da barasa da shagunan gyaran gashi, sannan za a buɗe coci.
Restaurants will only allow families to sit together. Hairdressers won't accept walk-in customers.
Wakilin BBC ya ce sai dai za a tsaurara matakan tsafta, iyalai kaɗai za su iya zama tare a wurin sayar da abinci, shagunan gyaran gashi ba za su amince da kwastomomin da ke shiga kai tsaye ba, sannan malaman coci za su ke amfani da safar hannu. Portugal ma ta shiga mataki na biyu na sassauta dokar kullen, inda mutane yanzu za su koma hada-hada a kan tituna. Su kuwa Jamhuriyar Ireland da Ireland ta Arewa yanzu za su soma ɗaukar matakan farko na sassauta dokar hana zirga-zirga, ko da yake kowacce da irin nata ƙa'idojin. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta jagoranci wani yunƙurin gudanar da bita mai zaman kanta kan matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da annoba a duniya, da kuma haɗa kai wajen binciken rigakafi a yayin taron Hukumar Lafiya ta WHO. Kakakin ƙungiyar Virginia Bato Harrison ta ce ana buƙatar amsoshi masu mahimmanci kan yadda za a kiyaye sake ɓarkewar annobar nan gaba. Ko da yake ta ce yanzu ba lokaci ba ne na zargin juna ko ɗaura alhaki kan bala'in da duniya ta tsinci kanta. Kusan ƙasashe 200 ne za su shiga tattaunawar ta intanet, kuma akwai yiwuwar a samu rabuwar kawuna kan yadda WHO ta tunkari annobar da kuma Taiwan da za ta shiga taron a matsayin mai sa ido, wanda China ba za ta so ba. Amurka dama dai ta ce ta daina baiwa WHO tallafi, sannan za ta ci gaba da tallata nata shirin samar da rigakafin. Rikici ya ɓarke tsakanin 'yan majalisa a Hong Kong tsakanin 'yan siyasa masu goyon bayan tsarin dimokuraɗiyya da masu goyon bayan gwamnati. Ɓangarorin biyu na rigima ne akan shugabancin wani babban kwamiti mai muhimmanci. Wannan yanayi ya kai ga dambe inda 'yan majalisar suka rinƙa cakuman juna, bankaɗe-bankaɗe da yi wa juna ihu. Jami'an tsaro sun fidda manyan masu goyon bayan tsarin dimokuraɗiyya biyu daga zauren majalisar a lokacin hatsaniyar. To kuna shan waɗannan labaran duniyar kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙiyasi daga Japan ya nuna cewa tattalin arzikin ƙasar, wanda shine na uku mafi girma a duniya, ya faɗa cikin matsi a karon farko tun shekara ta 2015. Ma'aunin tattalin arzikin ƙasar ya tsuke a karo na biyu cikin watanni 3 tun daga watan Maris. Japan na gab da faɗawa cikin yanayin tattalin arziki irinsa mafi muni tun yaƙin duniya na biyu saboda fama da ake da annoba.
And there are concerns that in the second quarter of this year, the economy could be even hit harder.
Wakiliyar BBC ta ce akwai fargabar tattalin arziki zai sake durƙushewa a watannin hudun tsakiyar shekarar nan, ganin yadda daga Maris zuwa Afrilu rashin fitar mutane ya girgiza tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin Shinzo Abe tuni dai ta sanar da shirin rage raɗaɗin tasirin tattalin arzikin, inda za ta raba tallafin dala tiriliyan 1 ga 'yan ƙasar.
Sannan akwai wasu shirye-shirye da za su biyo baya nan gaba a cikin wannan wata. Magajin yankin Sao Paulo, birni mafi girma a Brazil, ya umarci mazauna yankin su daina karya dokar kulle, yayin da ya gargaɗin cewa fannin lafiyarsu na gab da wato durƙushewa. Alƙaluma sun nuna cewa akasarin al'ummar Sao Paulo sun yi baris da umarnin baiwa juna tazara, abin da ya harzuƙa magaji Bruno Covas ke cewa mawuyacin yanayi ne a ce mutane sun mayar da yanayin da ake ciki wasa, suna yadda suka ga dama. Mr. Covas ya ce asibitocin gwamnati na gab da kaiwa ƙololuwa, domin yanzu an ci ƙarfinsu da kashi 80 cikin wato kashi 90 cikin 100. Kuma yana tattaunawa da gwamnan jihar kan ƙara tsaurara matakan kulle kafin a rasa asibitin kai mara lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a rahotannin ma dai za mu soma ne da batun annobar corona. Kusan mutum miliyan 5 ne a faɗin duniya suka kamu da cutar corona a cewar Jami'ar Johns Hopkins. Amurka ce ke kan gaba a cikin ƙasashen da suka fi yawan masu ɗauke da cutar, sai Rasha, sai Birtaniya da kuma Brazil, sannan Italiya, sai kuma Spaniya. To domin jin halin da ƙasashen duniyar ke ciki a yaƙi da wannan annoba kawo yanzu, ga Aisha Sharif Baffa.
Bari mu fara da Najeriya, inda sabbin alƙaluman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ta fitar a daren ranar Lahadi suka nuna cewa masu ɗauke da cutar ya zuwa yanzu sun kai 5,959. Wannan ya biyo bayan samun ƙarin mutum 338 da suka sake kamuwa da cutar a cikin sa'a 24 da suka gabata. Yanzu da adadin mutanen da cutar ta hallaka a faɗin ƙasar ya kai 182, yayin da mutum 1,594 kuma suka warke. A Legas, jihar da ta fi yawan masu fama da cutar, sabbin alƙaluma sun nuna an sake samun mutum 177 da suka kamu da cutar. Ita kuwa Afirka ta Kudu aiwatar da wata tsatsaurar doka ta yi ta haramta amfani da barasa da kuma taba sigari, duk dai a wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar corona. Abin jira a gani a nan shine yadda al'ummar ƙasar za su ji da wannan mataki da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. Madagascar, ƙasar da ba a taɓa samun mutumin da ya mutu ba sakamakon cutar corona, a karon farko a yanzu an samu mutumin da ya mutu bayan kamuwa da cutar. Portugal kuwa fara sassauta matakan kariya da ta ɗauka akan daƙile cutar corona ta yi, inda za a fara ƙyale wuraren cin abinci da shaguna da kuma wasu wuraren kasuwanci su buɗe a yau Litinin. A Brazil, alƙaluman waɗanda ke mutuwa sakamakon cutar corona ne ke ƙara ta'azzara, abin da yake ƙasar mataki na huɗu a cikin ƙasashen duniya da take da yawan waɗanda ke mutuwa sakamakon wannan annoba. Adadin waɗanda suka mutu dai ya haura 16,000. A jiya dai, magajin babban birnin ƙasar ya yi gargaɗin cewa tsarin kula da lafiyar ƙasar zai iya samun tangarɗa matuƙar ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba kan yadda cutar corona ke ƙaruwa a ƙasar. Daga nan ya yi kiran da a riƙa martaba batun bayar da tazara tsakanin jama'a, sannan a riƙa zama a gida in dai ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ne zai sa mutum ya fita ba. Yayin da ƙasashen duniya ke sassauta dokar kulen da suka sanya a ƙasashensu sakamakon cutar corona, Indiya ƙara tsawaita dokar ta da mako 2. Gwamnatin ƙasar ta ce ta yi hakan ne saboda daƙile yaɗuwar cutar. Tun da a ƙarshen watan Maris ne aka sanya dokar kullen a ƙasar. Ko da yake a wannan karan, gwamnatin ta ce akwai wasu sharaɗai da za a ɓullo da su akan kullen, inda ake duba yiwuwar buɗe wasu ɓangarori na kasuwanci a ƙasar. Zuwa yanzu dai ƙasar na da adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar fiye da 90,000, inda mutum 2,896 kuma suka mutu a cikinsu. A Vietnam, bayan da ƙasar ta dawo da zirga-zirgar jiragen sama tsakanin ƙasar, al'ummar ƙasar, musamman masu sha'awar yawon buɗe idanu, sun fara zagawa wuraren da ke da abubuwan ƙayatarwa ga masu yawon buɗe idanu. Tunda dai mutane ke ta ɗaukar hotuna a duk wuraren da suka ga ya gamsar da su. Ko da yake an sanya tsauraran matakai a wuraren yawon buɗe idanun domin gudun yaɗuwar cutar corona.
An gaida Sharifiya da wannan rahoton. Kuna iya karanta labari kan likita ɗan Najeriya da ke wa marasa lafiya wanka a Amurka a shafinmu na bbchausa.com. To gwamnatin Najeriya ta ce ta kama wani jirgin sama mallakar wani kamfani da ke Birtaniya bisa zarginsa da yin jigilar fasinjoji zuwa cikin ƙasar duk da hanin da aka saka na yin hakan saboda annobar corona. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Hadi Sirika, wanda ya sanar da hakan, ya ce an ba jirgin na kamfanin Fly Aviation ne izinin jigila zuwa cikin ƙasar don taimakawa wajen ayyukan jin ƙai, amma kuma ya fake da haka wajen soma jigila irin ta kasuwanci. Ga dai ƙarin bayani da ministan sufurin jiragen saman Hadi Sirika ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, akwai wani kamfani mai sunan Flyer Aviation wanda kuma wata yakan yi amfani da sunan FlexJet. To ya nemi umarni a bashi dama saboda ya rinka hidimar aikin jin kai kamar dai yadda ya zo a tsarinmu na wannan babban kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa wanda ina ciki, don tabbatar da abubuwa sun tafi daidai lokacin da ake wannan yaƙin annobar corona ɗin. To mun ba su dama su yi haka don dole ne mu ba su dama a abubuwan jin kai saboda lokacin jin kai ɗin ne. Abun mamaki sai kuma muka same su suna yin harkar kasuwanci, to sun daƙile ita waccan hurumi da muka ba su wanda za su yi dan taimako da tallafin al'umma baki ɗaya.
Kamar waɗanne
To wannan ya ba mamaki mamaki ƙwarai gaske. To kuma mun kama jirgin kuma muna bincike akan, kuma muna tare da ma'aikatan na wucin gadi na ɗan lokaci da za mu bincike mu iya daddale abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa wanda aka ɓoye mana aka yi mana ɗan maɗuɗumi a kansu.
Yawa, nake cewa kamar waɗanne irin ayyukan jinƙai ne aka takamaimai aka ba shi wannan kamfanin jirgin saman ya yi?
To ayyukan jin ƙai ai suna da nau'i da yawa. A misali, ɗaukar mara lahiya wanda ba shi lahiya yana rai ga hannun Allah, za a kai shi wani wuri inda ya samu lahiya sosai, yana daga cikin aikin jin ƙai. A misali, ɗauko kayayyakin da ake amfani da su kamar rigar sulke da ake sanyawa wacce ake zuwa ana hidima da marasa lahiyar corona ko lassa fever ko makamantansu, waɗanda ake cewa PPE da turance, amma a hausance ma a ce musu rigar sulke.
Haka.
Akwai kuma magunguna misali da kuma abinci na musamman irin wannan. Kuma wannan dole ne a haka domin lokacin ne ya zo da haka.
Kamar ko kawo yanzu kun san ko tsawon lokacin da wannan jirgin ya ɗauka yana wannan safara?
Wannan wanda ina ga wannan lokacin kamata ya tsaya a nan tukuna. Kuma a gurguje wannan abin bayyananne ne domin sun yi tallar ma yin haka ɗin, yin kasuwancin da wannan. Sun kuma mu da kanmu mun yi amfani da ɓoyayyen suna mun nemi a kai mu Ingila, sun haɗi mana nawa suke ɗaukar mutane zuwa Ingila. A cikin Najeriya ɗin ma sun nuna suna iya zuwa Abuja, Lagos kuma su je Uyo. To wannan iya abin da kenan ya samu a yanzu, kuma muna bincike a kai. Saboda haka idan da wani ƙarin bayani na gaba ma yi.
Ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika kenan. To kawo yanzu dai babu wani martani daga kamfanin jirgin kan wannan zargi. Har yanzu dai muna Najeriya, sai dai kan matsalar tsaro. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar izinin ƙaddamar da wani sabon yunƙuri domin kakkaɓe 'yan bindiga da suka addabi jama'a a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. Shugaban ya ba da izinin ne a yayin da jami'ar jihar wato jama'ar jihar da ma wasu jihohi maƙota ke kokawa kan ci gaba da taɓarɓarewar matsalar tsaro, wadda aka yi imanin ta yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da raba dubbai da muhallansu cikin watannin baya-bayan nan kaɗai, duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi. To shin za ta sauya zani a wannan karan? Ga rahoton Ishaq Khalid daga Abuja.
Wasu daga cikin mazauna jihar ta Katsina, musamman ma na yankunan karkara, ba sa ɓoye ɓacin ransu, wasu ma cewa suke yi sun yanke ƙauna da hukumomin Najeriya wajen kare su daga 'yan bindiga. Ko a ƙarshen mako sai da wasu mazauna ƙaramar hukumar Jibiya suka yi zanga-zanga domin nuna rashin jin daɗin su da halin da ake ciki. Wani mazaunin yankin Dutsen Ma a jihar ta Katsina cewa yayi matsalar kashe-kashen mutane a jihar ta zama ruwan dare.
Ba Dutsen Ma local government kaɗai ba, Safana Batsari, Dan Musa da Kurfi da Dutsen Ma, muna cikin wani hali na halin la ilaha ulai. Kusan kullum wayannan 'yan bindiga suna kawo hare-hare babu kakkautawa. Sama da kwana 20 babu wata rana ɗaya da ba za ka ji a cikin wannan eriyan ba sun je sun yi kisa ba, ko sun yi fyaɗe, ko sun kwashe dukiyoyi, ko kuma duka baki ɗaya.
Wani hali yanzu ku mazauna yankin kuke ciki?
To gaskiya yanzu mu muna cikin halin fargaba ne saboda baka da wani ɗauki da ake samu a hukunce. Idan ka yi ƙoƙari ma ka kira jami'an tsaro, wani lokaci sai su nuna maka cewa ga su nan zuwa, amma kafin su zo ɗin sai bayan an gama attack ɗin sannan ka gansu daga baya sun zo. To shi ya sanya muke cikin halin tsoro. Gwamnati ko jami'an tsaro sun kasa kare al'umma daga wannan hare-hare na 'yan bindiga.
Wanda kuma muna kallon cewa ba ƙarfin su suka fi ba.
Ko a cikin watan da ya gabata, a wani hari ɗaya tak, hukumomi a jihar ta Katsina sun tabbatar da mutuwar mutane kimanin 50, kuma bayansa 'yan bindigar sun ci gaba da kai hare-hare da dama. Duk da kasancewar ɗimbin jami'an tsaro a yankin na arewa maso yamma, to sai dai kuma hukumomin tsaron Najeriya na musanta zargin rashin katabus, inda a cikin makon da ya gabata suka bayyana cewa sun kashe gwamman 'yan bindiga a jihohin Katsina da Zamfara a wani artabu. Haka zalika, shugaba Muhammadu Buhari na cewa gwamnatin sa ta sauya dabara sakamakon hare-hare na baya-bayan nan a jihar ta Katsina, ya kuma yi jaje da ta'aziyya. Kakakinsa Malam Garba Shehu ya ce ana gab da soma wani sabon yunkuri da shugaban ya ba da izinin a yi kan 'yan bindigar.
In ka lura a cikin sanarwar da muka ba da, ya nuna cewa maimakon a ce jami'an tsaro za su bi su bayan sun kawo hari. A'a, yanzu abin da ake so a yi da kasan shara haka ake so a yi, ba jiran su za a ce sun kawo hari ba, a'a, duk inda aka san suna da sansani za a je a ɗau mataki a kansu don a kawo zaman lafiya mai ɗorewa a waɗannan yankuna insha Allah.
Me yasa da ba a kai musu farmakin sai dai a jira sai sun kawo hari?
Shi yaƙi ai ko iri daban-daban ake yin sa. Idan an ɗauki wannan mataki an ga bai ci ribar da ake so a samu ba, ba laifi a canza sabo ai. Abin dai da nake so na ce shine in da ana cewa ba a ga komai ba, cikin nufin Ubangiji a saurari wannan sabon mataki da aka ce za a ɗauka a gani.
To amma wannan mazaunin jihar ta Katsina cewa yayi sun saba jin maganar fatar baka daga hukumomi.
An daɗe ana yin ruwa ƙasa na shanyewa. Kusan shekara 5 da aka fara gwamnatin nan muka fara fuskantar wannan matsalolin. So kuma an sha yin abubuwa da dama. Can baya shugaban ƙasa ya taɓa zuwa ya kaddamar da Operation Sharar Daji. Wannan Operation Sharar Daji me ya ayyana? An kashe kuɗi, an kawo weapons da wane ne, amma daga baya babu abin da aka yi.
Tabbatar da tsaro dai na ɗaya daga cikin manyan alƙawura da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka lokacin da ya hau karagar mulkin ƙasar mafi yawan jama'a a Afirka. To amma mutane da dama na sanya alamar tambaya kan cika wannan alƙawari kawo yanzu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 a Abuja, Najeriya da Mazindar a Nijar, Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Kamaru, akwai kuma labaran wasanni. Gwamnatin tarayya ta bayar da tallafin kayan abinci mota 112 ga gwamnatin Kano a wani yunƙuri na rage wa al'ummar jihar raɗaɗin zaman gida sakamakon cutar corona a jihar. A yayin da take miƙa kayan tallafin ga gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, ministan kula da jin ƙayin al'umma ta ƙasar Hajiya Sadiya Faruk Umar ta ce an kawo kayan ne sakamakon damuwar da shugaba Muhammadu Buhari yake da ita kan irin halin da talakawan Kano ke ciki, biyo bayan dokar zaman gida da aka saka a jihar. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Minista Sadiya Faruk Umar ta bayyana cewar kayayyakin da aka mika gwamnatin ta Kano sun hada da manyan motocin shinkafa 10 daga hukumar hana fasa kauri ta Najeriya da tan 2,438 na masara da tan 1,380 na dawa sai tan 900 na gero.
Mun zo jihar Kano a madadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mu isar da saƙon jajintawa da kuma taimako na kayan abinci da muka kawo ma gwamnatin jihar Kano da za ta raba ma mutanen jihar Kano waɗanda suke da buƙata, especially a wannan lokaci da muka tsinci kanmu ciki. Mun kawo tirela 130 ta kayan abinci na gero da dawa, masara da shinkafa. Wannan kayan abinci muna kyautata zaton zai cimma gidaje 300,000. Gwamnatin Kano ita ma tana iyakacin ƙoƙarinta ta ba da sauran kayan masarufi da za a haɗa na ba da wannan kayan abinci ga waɗannan mutane. Already ta fara, yanzu kurin za mu yi complementing abin da gwamnatin jihar Kano take yi.
To sai dai a daidai lokacin da ministan ke wannan batu, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje shi kuwa kokawa ya kan yadda shirin ciyar da ɗalibai da gwamnatin Najeriya ke yi ya dakata a jihar tun a watannin Disamba shekarar da ta gabata, alhali ana ci gaba da shirin a wasu jihohin. Gwamna Ganduje ya ce jihar na buƙatar a maido da shirin ciyarwar da ɗaliban yanzu, kasancewar gwamnatin jihar ta fito da wani tsari na haɗa ilimin boko da na tsangaya ga almajirai da ke jihar a wani mataki na tsarin ba da ilimi kyauta kuma dole ga ɗaukacin yaran da ke faɗin jihar.
Ba shakka muna godewa shugaban ƙasa kan wannan yunkuri. A nan jihar Kano mun lura abincin da ake ba 'yan makaranta Wannan tsari ya tsaya cikin watan 12 na shekara 2019. Amma a wasu jihohi wannan ciyarwa ta ci gaba har cikin watan 2 na shekara 2020. Sannan kuma alƙaluman yara 'yan makaranta da ake da su wanda ake amfani da shi wajen ci da wannan 'yan makaranta, to muna roƙo a sake duban waɗannan alƙaluma. Domin jihar Kano mun gabatar da ilimi kyauta dole tun daga firamare har zuwa sakandare. Sannan kuma karatun almajirai shi ma mun sabunta shi da karatu na zamani. Wannan ya sa an samu ƙarin yara da suke zuwa makaranta a jihar Kano sosai da sosai. A ƙara duba waɗannan alƙaluma.